Da sharrin waɗannan mutane da cutar wanda suke ma addini nesa yake ya fi yawa akan alheri da suke kawowa. Sharrinsu ya fi alherinsu yawa. Sai ka natsu da kyau za ka gane wannan saƙon ya fito maka fili. Fahiya lamma ikhtarat tariqan, a lokacin da suka zaɓi wata hanya da za su bi, la tantami ila alkitabi was sunna, wacce ba su nasabta ta ga Qur'ani da sunna da fahimtar tsantsan musulmi ba na farko, wala yanha min salafi hazihi al-umma, kuma ba su ginu daga magabatan wannan al'umman ba, da kala alaiha naqsu min hazal bab, sai naqasu da aibi ya shige su ta wannan babin, tunda ba su tsaya sun ginu akan hanyar musulmin farko ba. Fal hazara al hazara min hadhihi al jama'at al mashbuha. To ina ka shedun ku jama'a, ina muku ka shedi in ji malam, daga irin waɗannan jama'o'i ɗin nan waɗanda suke masu yaudarar mutane. Fala takunu ayyuha shab, ya kai matashi, kar ka zamo dahiyatu amsalha, kar ka zamo wanda suka ɗiba a cikin kwandonsu suka tafi, ya zamo da suka zamo dahiyarsu. Wato kar ka zamo victim, kar ka zamo irin mutanensu wanda suka yaudara. Fa wallahi ma hallat fi baladin, na rantse da Allah ba su taɓa shiga wani gari ba, wa nafasat fihi sumumuha illa sada fihi tafarruq wal ikhtilaf. Ba su taɓa shiga wani gari ba su wurga irin dafin su a garin, face sai garin ya rarrabu. Suna shiga gari suka kawo ƙungiyoyi suka fara, to yanzu za a rarraba mutane, wannan yan nan, wannan yan can, wannan yan can, jama'an haka daban-daban. Wa barazat ash-shahana wal baghdha baina abna'iha, da kiyayya da adawa yanzu zai bayyana tsakanin 'ya'yan wannan gari. Wa idza aradta dalilan ala zalika, in kana son dalili akan haka, faqarin baina halina yawma an kunna ala manhaj ash-shaykh al-imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah wa baina halina al-yawm. Ka kwatanta yadda da muke a ƙarƙashin lokacin da malam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yake da'awa a ƙasar Saudiya, duk malamai a al'umma ɗaya aka tafi, sun haɗu wuri guda da ɗalibai da awam na gari duka. Amma yau kuwa tunda aka fara arowa daga Misra, daga Hind, aka shigo da su cikin ƙasan, sai suka zamo jama'o'in daban-daban. Wannan ba su yarda da wancan ba, wancan ba su yarda da wancan ba. Kwanaki na ji wata rigima ma, 'ya'yan mutum su biyu suka kwantar da ubansu suka yanka a garin Riyadh, saboda suna so su tafi wurin waɗancan mutanen da suka yi ganin cewa lokaci ya yi na kashe-kashe da zubar da jini. Don haka suka ce ba za su je nesa ba sai sun fara da gida. To irin waɗannan ƙungiyoyi ne suka zo da wannan fitina. Amma a tsaya asalin musulunci, wannan tunani ba zai zo ba asali, saboda Alƙur'ani ne da sunna. Kai ba hakim ba, ba mai hukunci ba, ba a baka dama ka kashe wani ko ka bigi wani ba. Kai naka wa'azi kawai, fadhakkir innama anta mudhakkir. Amma a kai ga kashe wani, wannan sai gwamnati, sai alƙali, sai wanda suke da iko a haka. Amma ga mai wa'azi wannan da'awar salafiya bata yadda ba. To shine nan yake cewa in ka kwatanta tsakanin lokacin da muke zamanin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab da yau ɗin nan, tafiyar bata iri ɗaya ba. Falaqad farraqat hadhihi al-jama'at bayna al-ulama'i wash-shabab wa ja'alat bainahum barzakha. Waɗannan ƙungiyoyi sun raba tsakanin malamai da matasan gari, sun raba, sun sanya tsakaninsu barzakhan, wato wata katanga mai ƙarfi. Wa kunna fima qabl, a da mun kasance nathiqu bi ulama'ina, mun sami yadda da malamanmu thiqatan kabira, walillahi alhamdu wal minna, thiqa mai ƙarfi. A da mun yadda da malamanmu, muna tafiya tare da su akan sunna. Wa na'khudhu anhum, muna ɗaukan ilimi daga wurinsu, Wa kana al-atharu fi hadhihi al-hala mutamayyizan an al-athar fi al-halati allati ashartu ilayha qabla qalil. To wannan yanayi ya babbanta da yanayin da ne bayani yanzu ɗin nan ɗazu-ɗazun nan. Yanayin yanzu ba a yin karatu wurinsu, an ce malaman sulta ne su Sheikh bin Baz bin Uthaymeen, duk wannan malamai mujtahidan al'umma an ce a rabu da su, a je a kama waɗansu matasa wanda a ilmance ba a san matsayinsu ba. An ce a rabu da malamai a kama wasu matasa, saboda matasan suna da motsa 'yan uwansu matasa akan a ɗau makami. Da haka sai suka ce wannan ne na Allah, waɗancan ba na Allah ba ne. Fa fi hadhihi alhala kunna ala khairin wa ala huda. A wannan lokaci da muke tare da malamai muna kan alheri da shirya ne. Amma al'ana fa nahnu fi thawra. Amma yanzu ba muna cikin guguwa na juyi, wato revolution ne yanzu. Wa'azin revolution shine wa'azi karɓaɓɓe. Wa'azin da za ka riƙa gina jama'a zukatansu su gino, yanzu ba a san wannan, sai wa'azin juyin juya hali, a fito a canza gwamnati, a canza yanayin. To irin wannan ne wasu matasa ke so. Wa fi wa nahwi zalika, sannan muna cikin rashin daidaito da kwatankwacin haka dai. Wa hadhihi aljama'atu aidan afsadat aqaid ba'd shababina. Waɗannan jama'o'i sun ɓata aƙidan wasu daga cikin matasanmu. Walawwathatul manhaj indahum, suka raunana manhaj a wurinsu, ya zama manhaj Ahlus sunna ba komai ba ne, bai da kima. Wa aqna'atuhum fi an yaj'alu alwala wal bara laha faqat. Suka sanya, suka gamsar da su cewa da so da ƙi da wannan jama'ar tasu ake yi, jama'atu kaza wa kaza, to wanda yake cikinta a so shi, jama'atu kaza da kaza, wanda bai cikinta ku kiyaye shi. Wa ma min shakkin anna ba'da hadhihi aljama'at sawfa tastaghillu atba'aha almugharrar bihim lilqiyam bi thawra. Ba wanda yake shakku cewa irin waɗannan ƙungiyoyi in ana ta bin su, rana na zuwa da za su yi amfani da membobinsu wurin wanda aka ruɗa kenan, wurin alƙiyamu bi saura, wurin a yi juyin juya hali da su. Nan gaba in aka tara su suka taru, sai a fara maganan to lokaci ya yi a fito. Awid dukhul fi fitina, ko su yi amfani da su wurin shiga fitina, a shiga fitina na kashe-kashe kamar yadda muke gani. Allah ya tsare mu, ya ci gaba da tsare mu. Fala takun hadithatul haram ala nazrik ayyuha shabu bi ba'ida. Hadisatul haram ai bata daɗe da faruwa ba, dan uwana matashi. Menene hadisatul haram? Waɗansu jama'a ne suna da awa a wancan lokaci a Makka wuraren 1979, ana cewa fitnatul Juhaiman. Sai suka fara maganan cewa lokaci yayi da za a yi juyi. Waɗannan da suke ba da karatu a harami duk munafukai ne. Masu mulkin ƙasar Saudiya suka ce duk kafirai ne. Lokaci yayi, sai suka yi taro, ya za a bullo ma abin? Sai suka ce za a shigo da makami ne, in aka kama harami to an kama ƙasar. Ya za a yi a shigo da makami? Sai suka ce za a shigo da su kamar an zo da gawa, an zo da mamaci za a mai sallah. Aka zuba makamai a cikin makara aka rufe, aka ɗauko kamar an ɗauko mamaci. Suka yi nasara, suka shigo harami suka ajiye. Ana budewa sai duka suka ɗiɗɗiba abinsu suka rarraba, dama sun sai da suka tsara. Ba ɓata lokaci suka hau buɗe wuta a haramin Makka. Aka kakkashe wasu malamai, wasu aka ji musu ciwo, aka tarwatsa majalisan gaba ɗaya. Sun ce sun hukunta munafukai ne, sun hukunta masu mulkin kafirai ne. Suka kama haram, ya zama ba yadda za a yi a fitar da su.
Yaƙi ya dawo ɗanyi, shine har ya zamo ba zaɓi, sai da aka sa musu ruwa. Duka wanda suke ciki suka fifita, su suke cikin harami su kadai sun kama wurin. Aka sa musu ruwa ya taru, sai aka sa musu shokin a ciki ya kashe su. To shine aka samu sauƙi, sai aka kakkama masu hannu 'yan raguwan wanda aka gansu suna mu'amala da su, aka hukunta, aka kai su aka kashe. To shine nan malam yake mana tuni cewa matashi karkamance wannan faƙadiyar ta faru, ba wai labari ba ne. To shine illar da ake gudu ga irin waɗannan ƙungiyoyi da jama'o'i in suna kafe-kafe, abubuwan da suke bayyanawa daban, wanda suke ɓoyewa suke kullawa ya fi tsanani. Dafa Allahu anil muslimina kulla makaru, muna roƙon Allah ya tunkuɗe ma musulmi dukkan wani abu mai cutarwa gare su. Wa hamana min kulli baliya, ya tsare mu daga kowane irin bala'i. Al'asulu thaminu, wato asali na tara, na takwas, asali na takwas. Mun ji yanzu insha Allah ba mu babu irin waɗannan ƙungiyoyin. Da'awar salafiya ta tsaya kawai a karantarwa. Allah ya ce, annabi ya ce, ga fahimtar da musulmi farko suka yi. Ko a ina ka samu kanka a duniya, ka bauta ma Allah da haka, Allah zai karɓa insha Allah. Ba sai ka shiga wata ƙungiya na wasu mutane ba. To wannan asali da muka gama ya 'yantar da mu daga shiga ƙungiyoyi. Don haka in kun ga yan uwanku a ciki, ku yi musu nasiha don su fito. Ba maganan wani ya shiga ba ne, maganan na ciki su fito ne, shine taimako. To al'asul thamin, asali kuma na takwas, malam yake cewa iltizamuna bima dalla alayhi alkitabu was sunna wa ajma alayhi salaful umma fi mu'amalati a'immatina wa hukamina. Wannan asali ne muhimmi shi ma, cewa yaya za mu yi mu'amala da shugabanninmu, jagororinmu. To dole ne mu aiki da abin da Alƙur'ani da sunna da ijma'in salaf suka haɗu a kai, ba saɓani. Alƙur'ani da sunna da abin da salaf suka haɗu a kai wurin mu'amala da shugabanni, haka ya kamata mu ma mu tafi. A wannan babin ne ake kawo shubuhohi ga matasa, a ce shugabanku ya yi kaza, shugabanku ya sha kaza, shugabanku yana kaza. Duka waɗannan zunuban baya tasiri mu akan imaninmu. Shi ne ya yi laifi, an ce ne in za mu iya mu je mu mai nasiha fuska da fuska, amma in ba za mu iya ba, mu ƙi abin a zuci. Amma a ce saboda haka to sai an sauke shi, ba haka da wasu salafiya take gani ba. Malam sai yake cewa nahnu nasma'u wa nuti'u liwalati amrina fi ghairi ma'asiyatin. Mu muna sauraro kuma muna biyayya ga shugabanninmu a inda ba sabo suka yi ba, a inda ba sabo ba muna musu biyayya. A ƙasa nan sai ake cewa li Sheikh Abdulsalam bin Burjis rahimahullah salasar kutub. Mawallafin wannan littafi yana da littafai guda uku farida fi hadhihi almas'ala. A wannan mas'alar na yi shugabanni biyayya ya rubuta su daban-daban. Hiya na farko mu'amalatul hukam fi daw'il kitabi was sunna. Yana da wannan littafin yadda ake mu'amala ga shugabanni a hasken Alkur'ani da sunna. A ciki asarai ne sosai, nassoshi ya kawo wanda zai ke wajabta mana mi haƙuri da mai mulki. Wa aqidatu ahlul islam fi ma yajibu lil imam. Aqidar ahlul islam, mutanen musulunci, cikin abin da ya wajaba ga shugabansu. Na uku, wal amru bi luzumi jama'atul muslimina wa imamihim wa tahdhir min mafaraqatihim. Wato umarni ga lazumta ga jama'ar musulmi su lazumci shugabansu da kuma tsoratar da su akan su rabu da shugaba. Haƙuri ake a ci gaba da tafiya tare, amma kai ka yi ƙoƙari ka gyara imaninka. Laifin shugaba bai shafanka, nashi laifin Allah zai tambaye shi. Kai kuma naka, annabi ya ce was'alullah allazi lakum, ku ku roƙi Allah naku haƙƙi. In ya ba ku haƙƙi fa ne, in bai ba ku ba Ku yi haƙuri, ku roƙi Allah naku haƙƙi. Sai yake cewa wala nara al